مثلها يا أسود التعب، فقلت هذا سوادي صنعة الصمد. لكعبة الله لون وهو كسوتها، للمسك لون سوادي فابحثي تجدي. ألا ترين سوادي زين أعينكم، بدونه تصبح العمياء للأبد. لوني نفيس على الأشعار إن فقدت أشعاركم أسودا ضقتم من الكمد. لون الليالي التي فيها سكينتكم وراحة وسكون أسود الأبد، فكيف تبدو نجوم في السماء هدى لولا السواد ولو زادت من العدد. فيها التهجد، فيها ينزل الملك البر الرحيم تعالى الله عن ولدي. ولتركعي ركعات في سواد الدجى للدعاء والرجاء نعمة الصمد، وأعرضي عن غروري إن فاحتها تغري وتهلك واستغني عن الحسد. Wato wata balaraba ce, wata kisa ce mai ban mamaki, mai ban dariya, mai ban burgewa. Wata boya Allah ce balaraba take suka ko dariya ko wani aibantawa zuwa ga baƙar fata. Wato a ganinta kamar baƙar fata abun suka ne, abun dariya ne, abun wato shammata ne. To shine sai aka samu wani baƙin balarabe ya mata raddi da wasu baituttuka ƙayatattu masu ma'anoni waɗanda suke wato akwai burgewa idan ka ankara, ka lura, ka kuma sa hankali ka kula. Yace: qalat liman mithliha ya aswad ta'ibi, fa qultu hadha sawadi sun'atu samadi. Qalat, ta ce, liman mithliha, ga wanda shi irin ta ne, ya aswad ta'ibi, ya kai baki gajiyayye. To kawai sai ta bashi ansa, ya bata ansa cewa fa qultu hadha sawadi sun'atu samadi. Yace wannan bakin nawa da kike gani, wallahi halitta Allah ce. Abu na farko kenan, ma'ana a gane da baki da fari dukan su halitta Allah ne. Inda Allah bai son baki da bai yi shi ba. Kamar yadda yake son fari, to yana son baki, shi yasa ya yi su haka nan. Bal ma akwai wasu abubuwa wanda za a ambata wanda za a gano cewa baki ya ma fi fari muhimmanci, duk da farin ma akwai inda ke da nashi muhimmancin. To ga bayanai kamar haka. Yace li ka'abatillahi launin, Ka'aba ɗakin Allah na da launi. Wannan launin kowa ya san kalar ɗakin Ka'aba shine baki. Wa huwa kiswatuha, kuma shine tufafin da aka lulluɓe ta da shi. Li ka'abatillahi launin wa huwa kiswatuha, lil miski launu sawadi. Ce kai ko miski ma, turaren almiski ma na da irin kalata. Fabahathi tajidi, ki bincika za ki gani kuma za ki samu wannan bayani haka ke filla filla. Yace launi sawadun alal ash'ari in faqadat ash'arukum aswadan duktum min al-kamadi. Wato bakin nan nawa da Allah ya bani ƙawa ne ga gashin kan mutane. In kuwa ba haka ba, duk wanda gashin shi ya koma fari, za ka ga yana yan ɓoye, yana yan kame kame, bai son a ce ya tsufa, alhali ya kai lokacin da ya kamata a ce wato ya tsufa. Daga nan yake cewa launi sawadun, ko kuma launin layalin lati fiha sakinatukum. Kahin launin layalin lati fiha sakinatukum, yake cewa ala tarayna sawadi zainu a'yunikum bidunihi tusbihu al-amya al abadi. Shin baka ga bakin nan nawa shine kyawun ƙwaya idon ku ba? Balle ma in babu baki a idon mutum, babu shakka zai koma makaho. Duk wanda babu baki a idonsa zai yi muni, sannan zai koma makaho. Shine yake cewa tusbihu al-amya'a, zaki waye gari makauniya, lil abadi, wadda wato hatta abada. Ce launi yuqabbalu tashrifan li ka'batikum. Kai ho baki na akan girmamawa ga Ka'aba, bakin da Ka'aba take da shi yasa ake girmama ta, ga ta baka, ga tufafin ta baki, kuma aka ce a sumbance ta. Yace launa afdalu ahjari min as-sudi, mafificin dutse a duniya ga baki ɗaya wanda Allah ya ambaci darajar shi da matsayinsa, bakin dutse ne. Zaka ce Hajarul Aswad. Duk wanda zai je Makka, duk wanda zai yi dawafi, dole sai an ce sai ya fara daga Hajarul Aswad, ma'ana bakin dutse. Kuma kowa ya san wannan dutsen daga aljanna aka ɗauko shi. To haka wannan ba abun suka ba ne. Idan ka ce sai farin dutse zaka sumbanta, to ka je ka nemi farin dutse ka sumbace shi inda kana son gabatar da wato wannan ibada. Daga ne ce fa kaifa tabdu nujumun fi sama'i hudan, yaya taurari suke matsayin alamomi a sama? Laular sawadu, ba dan bakin da ke faruwa ba, walau zarat min al'adadi, da sun ƙara yawan yawa, to babu shakka ba za su zama wato abun nan ba, abun ba da alama da Allah ke cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, da kuma alamomi da ainihin taurari wayanda ake buƙatar ɗan adam ya yi amfani da su domin gano hanyar gidansu ko hanyar shiyarsu ko hanyar garinsu ko area da ya fito.
Daga nan sai yake cewa fiha tahajjudu, a cikin baki launi layalin lati fiha sakinatukum. Kai, launin nan nawa baki fa, daga cikin albarkar da Allah ya masa, a cikin cike da allayalin lati fiha sakinatukum, daren nan da kuke samun natsuwa. Ba Allah ya ce wajen nan laila libasa ba? Mun sanya dare matsayin tufafi ba? To dare fari ne da Allah ko baki? Dare baki ne, saboda in aka samu bakin nan ne ake zuwa a kwanta, nan ne ake zuwa a kimtsa, nan ne ake zuwa a canza tufafi, nan ne ake zuwa a yi miami da sauransu. Da kuyaya ne, da kowa bai yi abin da yake ba da cikin natsuwa. To daga nake cewa wa rahatun sukunin, da ainihin wato raha, wato hutawa da ainihin sukunin samun natsuwa. Bayan wannan ce fiya tahajjudu, a cikin dare ɗin nan, a cikin duhun dare ke da at-tahajjud, sallolin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙauna bayan ayyukan farilla, sallolin na filfili wa'inda dan adam ke ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da daddare aka ce a yi su. Kuma kowa ya san kalar bakin dare shine baki. Kaga wannan ba abun suka ba ne kenan. Fiha tahajjudu, fiha yanzu da malikul barur rahimu ta'ala Allahu an waladi. Fiha tahajjudu, a cikin daren nan ke da sallolin tahajjud, wato sallolin qiyamul laili. Wa fiha yanzu da malikul barur rahim, a cikin daren ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala albarru arrahimu, wato nagartacce sannan mai rahama, mai tausayi, mai jinkai, a lokacin da yake so kowa yana cewa ina masu neman addu'a, ina masu neman biyan buƙata, a biya musu bukatocinsu. Yake cewa ta'ala Allahu an waladi, kai Allah ya girmama daga kace masa yana da ainihin wato waladin. Yace kai, alaiki bil habati sauda'i, ni ho wallahi ina baki shawara ki je ki nemi habatu sauda'i, ta yi miki wallahi. Alayki bil habati sauda'i inna laha shifa'a kulli maridin fa bahthi tajidi. Je ki nemi habatu sauda, ma'ana wa'annan ƙwayoyin da ake amfani da su baƙaƙe domin neman maganin kowace cuta da ake fama da ita a zaman duniya. Kaga muhimmanci baki ko? Sannan ya ce wa tarka'i raka'atin fi sawad raja lil du'a war raja'i ni'matu samadi. Je ki na fili cikin dare, je ki sallolin na fili a cikin dare domin samun kusanci zuwa ga ubangijinki, ya fi miki alkhairi bisa ga tsayawa gefe kina ƙananan maganganu zuwa ga wato halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙaunarta kamar yadda ke ƙaunar sauran wato halittunsa. Wa a'ridi an gururi in sahatahu tughri wa tuhliku wastaghni an alhasadi. Kawai da kanki daga ainihin wato gurur. Abin da ke cewa gurur shine rudi. Bari ruduwa da kalan launin fata. Kalan launin fata ba komai bace. Abin da ya muhimmanci shine nagartar imani da kuma kyakkyawan mu'amala da ainihin ɗabi'un ƙwarai. Shi ake buƙata, ba wai wancan baki, wancan fari, wancan dogo, wancan gajere, wancan siriri, wancan ƙato ba. Almuhimmu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi karimci a wurinku, a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin ku shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba bambanci tsakanin aswad, ba bambanci tsakanin baki da fari, ba bambanci tsakanin ja da wata kala. A'a, kowa da kowa kusan duk ɗaya ne. Inna akramakum indallahi attaqakum. Annabi yake cewa ga baki ɗaya mutane sawasiya ka asnanal mishti, ka asnanal mishti, kowa daidai ne da kasan, wato da kasan a asnanal mishti, wato haƙorin wato almisht, wato mashaci. Don haka da mace da namiji, da baki da fari, da dogo da gajere, da guntu da ainihin mai tsawo, dukansu duk ɗaya suke, bugu ɗaya ne a wurin Allah subhanahu wataala. Babban ma'auni shine takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ka azurta mu da ita. Subhanakallahumma wa bihamdika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.